Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnatihi wa da'a bi da'watihi ila yawmiddin, amma ba'd. Ya ku ƴan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake haɗa huskokinmu a wannan wuri mai albarka. Da fatan Allah ya muna jagora ya haɗa wannan huskoki namu a cikin aljannar Firdaus. A yau takaitaccen bayani, ko kuma in ce fara bayani akan wa'ansu abubuwa wanda za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kiyaye. Daga harko dai, abun sani shine Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce mu da mu yi kyawawan ayyuka. Mu yi ƙoƙari mu yi kyawawan ayyuka, wanda kyawawan ayyukan nan su ne suke ja muna samun tara alheri a ranar alkiyama. To akan wannan kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce mu da bayan mun aikata su, to mu yi ƙoƙari mu ga mun kiyaye su daga lalacewa. Mu kiyaye su daga lalacewa. Saboda mi? Saboda akwai abubuwan da idan bawa ya aikata su, sukan ɓata mishi waɗannan ayyukan nashi. Akwai abubuwan da idan bawa ya aikata su, sukan canye mishi ladar wannan kyawawan ayyuka da yi a hankali a hankali har ya wayi gari ya rasa komi. Don haka sai ya wayi gari ranar alkiyama a tutar babu, wanda yake yayi asara a wannan lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasul wa ati'u rasul wa la tubtilu a'malakum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kuma Allah biyayya, kuma manzo biyayya, sannan kada ku yarda ku ɓata ayyukanku. Kenan ashe kaga wannan ayat tana nuna mana ni, tana nuna mana mutum yana iya yin kyaukyawan aiki kuma ya ɓata shi. Yana iya yin kyaukyawan aiki kuma ya ɓata shi. Don haka sai mu yi ƙoƙari mu ga mun kiyaye insha Allah. Za mu ambaci wa'ansu daga ciki a yau insha Allah, domin mi? Domin mu ga mun kiyaye. Qatada, Allah ya mishi rahama, yana cewa duk wanda daga cikin ku yake iyawa kada ya ɓata kyaukyawan aiki da ya aikata, to ya yi ƙoƙari ya yi shi. Kada ya ɓata kyaukyawan aikin shi da ya aikata da mummunan aiki, to ya yi ƙoƙari ya kiyaye. Kada ya yarda, yani bayan ya yi kyaukyawan aikin shi, ya wayi gari ya yi lalan aikin da zai sa wancan kyaukyawan aikin da ya yi ya lalace. Kaga wannan ba ƙaramar asara ba ce idan bawa ya samu kanshi cikin irin wannan hali. Don haka sai ya ci gaba da cewa lalle ku sani cewa alheri yakan shahe mummuna. Alheri yakan shahe mummuna. Mutum ne ya maka alheri, idan ya maka alherin nan za ka gani, za ka ga duk abin da ya maka a baya, sai ka ga duk irin yadda kake da haushin shi, to wannan haushin nashi in yana a 90% zai dawowa zuwa 80, 70%, ya rage kenan. Saboda mi? Saboda mi? Saboda wannan aikin kyaukyawa da ya aikata maka, saboda alherin da ya maka. To haka ne, haka zalika mumuna shi ma yakan shafe alheri. Musgunawa, cutarwa, zalunci yakan shahe irin alherin da ka yi. Idan kan ma mutum wani alheri, shikenan kuma gobe sai ka yi mishi wata taɓargaza, ya zai ji a ran shi? A zai ji mutumin ga lalle ashe baya da kirki, dama wancan alherin da yi ashe haka ne yake. Za ka gani, za ka ga an samu matsala a wannan lokaci. Saboda me? Saboda alherin da ka yi ka biyo shi da mummunan aiki zuwa ga wannan bawa. To don haka, haka zalika in ka yi alheri to dole ka kiyaye shi, in ba haka ba ka yi mummuna to yakan iya ɓata maka shi. Don haka shi yasa shi kuma alheri mummuna in ka yi kyaukyawa shi kuma yakan shahe shi, kamar yadda manzon rahama alaihi salatu wassalam ya gaya muna. Sai ya ci gaba da cewa fa inna milakal a'mali khawatimuha. Lalle ku sani cewa abun da yake mallake da ayyukan bayi shine ƙarshen ta. Ƙarshen ayyukanka su ake dibawa. Ƙarshen ayyukanka in sun ka zama masu kyau ne, kenan ka gami Duk sai su mantar da waɗancan lalaku da ka yi a baya, wanda da wannan za a tayar da kai gaban Allah subhanahu wa ta'ala ranar tashin alkiyama. Amma in kai samu akasin haka, Allah ya kiyaye. Lalle duk wanda ya samu ya aikata kyawawan ayyuka, to wallahi ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya kiyaye waɗannan kyawawan ayyukan shi ta hanyar nisantar mummunan ayyuka. Don haka, ya ku ƴan uwa, ku san cewa daga cikin munanan ayyuka da bawa yake iya aikatawa, akwai masu shahe kyawawan ayyukan shi gaba ɗai. Ya yi alheri, da inda ya aikata wannan aiki, dukkan ayyukan shi kyawawa sai su rushe. Ka san wannan ba ƙaramar asara ba ce, wanda kowane musulmi za ka gan shi abin da yake fata alheri, abin da yake fata ga ran shi ya samu aljanna. Kowa in dai musulmi ne, to za ka ji cewa bugun gaban shi, shi dai ya samu aljanna, gurin shi ya samu aljanna. To don haka kenan dole kai ƙoƙari ka kiyaye, ka kiyaye me zai iya haddasa maka abun da zai roshe maka wannan guri da fatan da kake da shi ranar alkiyama. Allah ya samu dace. Don haka daga cikin munanan ayyuka akwai waɗanda suke canye maka ladaka, waɗanda suke canye ta a hankali a hankali har ta kai ta ƙare, babu, an waye gari mutum ya yi asara. Ya ku ƴan uwa, za mu ambaci kaɗan daga ciki insha Allahu a wannan tsayuwa tamu ta yau. Wataƙila in mun ka sake samun dama za mu ƙarawa insha Allahu, ko mu kawo sauran domin mu gudu tare mu tsira tare insha Allahu ta'ala. Abu na farko daga ciki shine ayyukan kahirci. Ayyukan kahirci, musulmi zai iya wayo gari ya yi aiki irin aikin kahirci, ya yi aiki irin aikin kahirci. Misali, musulmin da ya waye gari yana duba, ya yi aiki irin na kahirci, to dukkan ayyukan da ya na alheri sun roshe. In shi ke ɗauke da duniyar ga, in dai har ya yi aikin kahirci, to wannan aikin nashi duk ya roshe, wannan alherin nashi duk ya roshe. Da misalai daban-daban ire-iren waɗannan insha Allahu, wanda za ka ji malamai sun ce kaza in ka yi shi kahirci ne, yana kai ka kahirci. To dole ƴan uwa mu yi ƙoƙari mu nisanci irin waɗannan ayyuka. Sa'annan abu na biyu na gaba shine shirka. Shirka da Allah, haɗa Allah da wani a cikin bauta da bawa zai yi. Bauta ana yin ta ne kawai don neman yarda Allah kawai. Don haka idan ka haɗa wani da Allah a cikin bautar da ka yi, ma'ana kan nemi yarda wani bawa a cikin ibadar da ka yi, a cikin aikin alherin da ka yi, a cikin kyaukyawan aikin da ka yi, to tabbas wannan aiki naka ya roshe, ba za ka samu ladan wannan aiki ba. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allah ya kira shi a cikin suratul Zumar, ya ce in dai haka saki ka yi shirka da Allah, to ayyukanka za su lalace, abinda ka aikata lalacewa za shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka dibi darajar shi, kiyayyen halittu baki ɗaya, wanda duk duniya ba wanda ya daraja irin tashi, ba wanda yake da matsayi a wurin Allah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da darajar shi da matsayin shi da girman shi da duk irin abin da zaka iya kalifiyan shi da shi a wurin Allah subhanahu wataala na ɗaukaka na daraja, Allah ya ce mishi idan ka saki ka yi shirka da ni, ayyukanka sun lalace. To balle ni ko kai. Allah ka samu dace. A suratul An'am, Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya zadango annabawa guda 18. Karanta daga aya ta 82 har zuwa 88. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walau asharaku, da sun yi shirka da ni, insha Allah subhanahu wa ta'ala, lahabita anhum ma kanu ya'malun, da duk abin da sun ka aikata ya lalace. Annabawan Allah, bayan ka hidda mahi daraja, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sai an ka kawo su. To wani irin abu ya same mu a yau? Za ka gan mu a matsayinmu na musulmi, wala Allah sunan shi Muhammad, sunan shi Abubakar, sunan shi Umar, za ka ga ya tashi ya tafi wurin boka ya mishi diba. Za ka ga ya yi abubuwa daban-daban irin na shirka. Allah ka shirya da mu. Don haka ya ku uwa, abu na gaba irin wanda ya kamata mu kula mu nisance shi don kiyaye kyawawan ayyukanmu shine kiyaye sallar la'asar. Sallar la'asar, hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari, Musa Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya bar sallar la'asar to ayyukan shi sun lalace. Ayyukan shi sun lalace. Sallar la'asar, ka bar sallar la'asar baka da wani uzuri, kawai mashgulun bid duniya, al'amarin duniya kawai ya shagaltar da kai. Kai yi zamanka, an kira sallah ka ji, kan rumce idanu, kan ruhe kunnuwa, kai yi kamar baka ji ba. Ƙarhe 5 ta yi, 6 ta yi, rana ta kwaɗi, aka kira sallar magariba, to kayi ɓanna, kayi ɓanna bawan Allah. Don haka mu kula da kyau, wallahi kada mu saki mu yarda wani abu ya iya ɗauka hankalinmu da muna shi muna gani mu bar sallah kowace iri ce lokacin da ya wuce mu, kowace daga cikinsu. Saboda mi? Wasu malamai suka ce in kai haka ba a da ma buƙata sai ka yi sallar, kawai sai dai ka nemi wani abu wurin Allah subhanahu wa ta'ala na gafara in ya ga dama ya yahe maka da gangan. Amma akwai uzuri, kwana ya ɗauke ka, an gane da kyau, kwana ya ɗauke ka ko kamance, wannan uzuri ne. Amma rashin lahiya, matuƙar kana da hankalinka, ko a'a tahiya ce ta kama kana cikin bulaguro, kana ganin a'a bari haɗin kai wuri kaza haka, kuma kai da kai wannan wuri rana ta faɗi, ko a cikin jirgin sama kake, dole kai ƙoƙari kai sallar la'asar, dolenka, dolenka. Shi yasa Allah ya baka damar kana iya kai taimama kai sallah don yanke maka hanzari. Haka ce ai ba ruwa wa kaza da sauransu, a'a sai an ka gaya maka hatta ma alƙibla tana faɗuwa saboda wannan, hatta tsarkin ma yana faɗuwa saboda wannan mahimmancin lokaci a addinin musulunci akan sallah. Allah ka samu dace. Don haka ya kuken uwa mu kula da kyau. Abu na gaba shine zuwa wurin ƴan duba. Zuwa wurin ƴan duba, duk wanda ya saki ya tai wurin ɗan duba ya diba mishi, to manzo Allah ce in dai haka tambaye shi wani abu, to kwana 40 ba a karɓar sallarka. Sai ka kai kwancin ka lisa daga jiya ka tai ka lisa kwana 40 ba ka zuwa masallaci ba ka sallah, in dai baka tuba ba. Kawai ka tai kai kwancin ka gida, in ba dan ka a ce ba ka sallah ba, ko a san saboda shin kuma haka za ka zo masallaci. Amma malamai sun gaya maka, Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka lisa kwana 40 aikin banza kake. Amma in ka tuba, khalas, za ka karɓa maka. Allahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne. Duk abin da ka aikata Allah yake yahi maka in ka nemi yafuwar shi, ba abin da ya gagare shi. Don haka ya kai dan uwa, kai ƙoƙari ka tuba, wallahi ka tuba ba karamar asara bace a rayuwarka. In dai hal a yau da duniya ta waye akan addinin musulunci, a same ka kana zuwa wurin boka ko wurin dan duba, da ya dushe ga ɗarin, a same ka kana zuwa wurin su, wallahi kama kanka asara. Wani ci baya ne gare ka? Aƙidar da an kai yaƙi da ita shekaru dubaye da sun ka huce, ko miliyoyin shekaru da sun ka huce, duk annabawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko yaƙi suke akan Irin wannan abubuwa. Amma kai sai ka tashi da wayonka da hankalinka da tunaninka da wayeyarka da bokonka da addininka, ka kai tsuguna wurin bawa Allah miskini dan uwanka kazami ma watakila, wanda in kun hito da an kalle ku an ga kahi shi daraja, amma wai za ka shi ya maka duba, ya diba maka ne. Kai da ke da Allah wanda tun babu ka ya same ka, ya rene ka, kana maniyi ka koma jini, har ka zama mutum, ka hito ga ka da ƙarhinka. Yanzu da ka kai ƙarhi sai ka tsaya kana hito na hito da ubangijin naka. Kamance da wannan lokacin zai iya biya maka buƙatarka, ka tai ka kai kukanka a wurin shi, ka ba shi zaɓi akan abin da ke gabanka, kamar yadda shugabanka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya karantar da kai. Duk wanda ya himmantu zuwa ga wani al'amari, to ya ba Allah zaɓi. Ya yi sallah raka'a biyu, ya Allah, abu kaza in alheri ne a gare ni, Allah ka tabbatar min da shi a cikin addini da rayuwata ya Allah. In babu alheri a cikin shi ya Allah, Allah ka nisantar da ni da gare shi, ka nisantar da shi da gare ni ya Allah, ka musanya mun abun da ya zama alheri a gare ni, kuma ka yarda min da shi akai. Istikhara kenan. Amma ka koma ko istikhara ma sai dai ka tai wurin malami dan cibbo, wai shi zai maka istikhara. Malak, me ya same ka? Ka tai ka karanta hadisi, ka fahimci wannan hadisin. Manzo Allah ce idza hamma ahadukum bil amri falyarka rak'atayn min ghairi faridati. Idan ɗayan ku ya himmantu zuwa ga wani al'amari, to yayi sallah raka'a biyu wanda ba na farilla ba, sannan ya ce al-istikhara. Shikenan ka harba kanka da wahala. Amma wani ne zai diba maka shi ya an kai a diba, kai baka a diba ba. Tsakaninka da Allah ba dan adam ba ne irin ka. Ha? Me ya hika da hashi yake da daraja ya iya diba, kai ba ka da wannan daraja. Ka ba kanka shari'a mana, ka ba kanka hukunci, ka bar ba kanka wahala. Allah ka shirye da mu, Allah ka samu dace. To mun ji a taƙaice abun da za mu bayyana a yau, duk da ba mu ida ba saboda lokaci, sai mu tsaya a nan insha Allah. Kamar yadda nace, in mun samu dama a gaba za mu karawa insha Allah, don mu ji abun da zai taimake mu ga mu kiyaye kyawun ayyukan da muke aikatawa. Wallahi ba mai son a ce ya wayi gari ranar alkiyama ya yi asara. Aikin da ka yi na alheri a ce ka yi asarar shi. Irin wanga zaman da ka yi, ka zo minti 30 kana jira ana huɗu ba, wataƙila tun midi ma kake nan zamna wurin, a ce ka wayi gari wannan aikin ka yi asarar shi. Yaya zai yiwuwa ga bawa ya gini, ya tada gini? Magina ke cewa ya kai lanto, ya kai lanto kuma ya roshe wannan ginin nashi misali. Akwai mai yarda da wannan? Da ka yi haka za a ce ashe wani bai da hankali. To ashe idan kai yarda ka yi mummunan aikin da zai bata kyaukyawan ayyukanka, to ashe kai ma za a lissafa ka cikin wanda ba su da hankali mana. Alherin za ka ɓata ma kanka in ba hauka ta kama ka ba. Allah ka samu dace. Allah ka samu mu zamanto mutane masu ƙoƙarin ganin cewa in mun yi kyaukyawan alheri aiki, mu ga cewa mun kiyaye shi. Kiyaye kyaukyawan aiki shine nisanta miyagun ayyuka, wanda daga ciki mun ga aikin kahirci, shirka, sallar la'asar. Mu kiyaye waɗannan abubuwa insha Allahu kahin lokaci na gaba da zuwa wurin bokaye da abun da yake kama da haka. Allah muna roƙonka, abun da ya gagare mu Allah kai muna maganin shi. Allah muna roƙonka, matsalolin da muke fama da su na ciki ko na waje, Allah kai muna maganin su. Allah muna roƙonka, duk wani daga cikinmu da yake da wata damuwa, Allah ka yaye mishi damuwar da yake da ita. Allah akwai ƴan uwanka bayinka da sun ka roƙe mu addu'a. Allah kai ne mahi sanin irin bukatocinsu na alheri. Allah Ubangiji ka biya musu bukatunsu na alheri ya Allah. Ya Allah, idan wata damuwa ke gare su, Allah kai musu maganin wannan damuwa ta su ya Allah. Haka zalika tare da mu ma, Allah kai ne mahi sanin irin bukatocin da muke da su da kuma damuwar da ke gare mu ya Allah. Allah kai muna magani ya Allah.
Allah muna roƙonka, duk wanda baya da lafiya daga cikinmu, Allah ka ba shi lafiya. Da sauran ƴan uwanmu da ke kwance a likita ko a gida, Allah ka ba su lafiya. Allah ka sanya rashin lafiyar su ya zama kafara ne a gare su ya Allah. Allah muna roƙonka, wanda sun ka riganye mu ƴan uwa musulmi na kusa da na nesa, Allah ka gafarta musu, Allah ka shi kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa kwanciya hutawa ce a gare su ya Allah. Allah ka saka kaburburan su ya Allah. Muna roƙonka sanya aljanna firdausu ta zamanto ita ce makomarsu tare da mu ya Allah. Allah muna roƙonka, wannan ƙasa tamu Allah ka tabbatar mun da kwanciyar hankali a cikin ta ya Allah. Allah ka tabbatar mun da kwanciyar hankali a cikin ta ya Allah. Allah duk abin da zai iya zama damuwa da tashin hankali a gare mu, Allah kai muna maganin shi ya Allah. A wannan ƙasa tamu ya Allah, da sauran ƙasashe ƴan uwan musulmi ya Allah, musamman abin da ya shahi wasu ɓangarori daga cikin wannan ƙasa ta mai albarka, irin jihar Tillabéri da su Difa da sauran wurare inda tashin hankali yake faruwa yau da gobe a can wuraren, Allah kai muna maganin shi. Da ƙasashe irin su Najeriya, musamman arewacin Najeriya ya Allah, Allah kai ne mahi sani irin tashin hankali da damuwar da suke da cikin anta ya Allah. Allah muna roƙon ka kai musu ɗauki ya Allah. Allah ka kai musu ɗauki ya Allah. Allah ka kai musu ɗauki. Allah muna roƙonka, ƴan uwan musulmi da ake gallaza ma a cikin sasannin duniya ya Allah, muna roƙonka ya Allah, duk inda suke Allah kai musu ɗauki ya Allah. Allah ka kai musu ɗauki ya Allah. Ba abun da ya gagare ka ba ne ya Allah. Ba abun da ya gagare ka ba ne ya Allah. Allah muna roƙonka ka nuna muna aya akan haka ya Allah. Allah ka nuna muna aya akan haka ya Allah. Allah muna roƙonka shugabanninmu ka kama hannuwansu zuwa ga abun da yake alheri ne a ga wannan ƙasa tamu ya Allah. Duk abun da zai iya zama sharri gare mu ya Allah, kada ka ba su damar shi ya Allah. Duk wani wanda yake makarkashiya ko yake kulla kulla akan cutar da wannan ƙasa ta mai albarka, Allah muna roƙonka tona muna asirin shi ya Allah. Allah ka tona asirin shi ya Allah. Allah ka tona asirin shi ya Allah. A cikin gida yake ko a waje yake ya Allah, bai gagare ka ba ya Allah. Allah muna roƙonka ka tsare muna su, ka tsare muna su ya Allah. Duk wanda yake da niyya kyaukyawa ta taimakawa da alheri ga wannan ƙasa na tamu, Allah ka tabbatar mu da shi ya Allah. Duk wanda yake da mummunan niyya ya Allah, kai ne mahi sanin abin da ke cikin zukatan bayunka ya Allah. Allah muna roƙonka ka jaye muna shi daga cikin jagorancin mu ya Allah. Allah ka jaye muna shi daga cikin jagorancin mu ya Allah. Allah muna roƙonka ƴan uwanmu da ke fagen daga domin taimaka ma zaman lafiyar mu, Allah ka tsare su. Allah ka ba su cin nasara. Allah ka dawo da su a gidajen su lami lahiya ya Allah. Allah ka dawo da su a gidajen su lami lahiya ya Allah. Allah waɗanda ka karɓi rayukansu a cikin wannan aiki, Allah ka sa sun yi mutuwar shahada ya Allah. Allah ka sa sun yi mutuwar shahada ya Allah. Marayun da sun ka bari, Allah ka zamanto kai ne wakilin su ya Allah. Allah ka zamanto kai ne wakilin su ya Allah. Allah kada ka bari rayuwarsu ta tozarta ya Allah. Allah kada ka bari rayuwarsu ta tozarta ya Allah. Allah duk wanda yake taimaka ma wannan addini naka, Allah ka taimake shi ya Allah. Allah ka taimake shi, ka sanya albarka a cikin rayuwar shi da iyalin shi da dukiyar shi ya Allah. Allah muna roƙon ka ruha muna asiri duniya da lahira ya Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.